Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan safara kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dadi, ina Sa'ad? Sun kashe shi? Ko mafarki nake yi? A nan Dadi ya shiga yi mata wa'azi har aka samu kanta. Cikin ƙanƙanin lokaci Kausar ta faɗa. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna na safiyar Litinin, su Sala sun kammala 'yan shafe-shafensu. Gaba ɗaya anko suka yi na wani baƙin material mai lallaɓe. Ɗinkin ya kama jikin Kausar tsantsan, yayin da jikinta ya shafe kai ka ce ba ta cin wani abinci. Sun isa garin Adama da azahar. Ana ta kira kirayen sallah a masallacin makarantar. Sai da suka yi sallah sannan suka shiga restaurant. Suna kammala ne suka wuce ofishin principal. Abin da ya burge Kabir ya yi wa Kausar magana ina yadda malaman ke tarayyar su a dalilin Kausar da ta yi fice a makarantar. Kowa ya santa saboda ƙoƙarinta da tsafta. A can ofis ɗin exam officer ne ya tabbatar musu result ɗin na hannu. Sai dai har yanzu ba a fara badawa ba. Amma dalilin Kausar zai bada su. Sai dai ba za su samu yau ba, ba za su samu yau ba. Sai gobe. Dan yanzu lokacin tashi yayi. Kabir ya yi masa godiya suka fito suka shiga mota. Sai a wannan lokacin ne Kausar ta ya ne kunyar ta roƙi Kabir alfarmar ya bi ta ƙofar gidan su Zara tunda akan hanya suke. Ta fara yi masa kwalanciya ƙofar gidan. Dan kareren kwaɗon da ta gani an garkame gidan ya sa kanta sara. Shin ina za ta ga Zara ta ji labarin Anti Jummai? Suna kawowa daidai ƙofar gidan Sa'ad da Jummai ta ji zazzaɓi ya rufe ta. Hasis Hotel Adama. Sun sauka ƙarfe 4:30 daidai. Kausar riƙe da kanta da ke sara yayin da Sala yake baccin gajiya. Shi kuma Kabir ya fita siyo recharge card. Zuwa can sai gashi nan tare da baƙar leda a hannu. Daidai lokacin da Kausar ke cire hijab, haƙoranta na kakkarwa, da sauri ta lallaba ta haye kan gado. Tana jin Kabir na ce mata ga naman Tana jin Kabir na ce mata, "Ga naman kajina, ni zan shiga ɗaki in kwanta. Idan akwai wani abin da kuke so, ga ƙararrawa nan kuna iya ratsawa za a kawo muku." Yana fita ta jawo ƙaton bargo ta lulluɓa. A nan take ƙirjinta ya fara ciwo. Har dare Kausar na fama da ciwon ƙirji. Ba yadda Sala ba ta yi ba. Ita ba akan fomdar Bik ta sha amma ta ƙi. Da Sala ta matsa mata sai ta fara kuka. Sala ta ruɗe sosai ta latsa lambobin Kabir. Ba a daɗe ba sai ga Kabir nan sanye da jamfa da wando na bulin shadda yana tsaye kyam a bakin gadon da Kausar ke kwance. Sala ce ke faɗa masa rashin lafiyar Kausar. Nan da nan ya dakata da kan da yake yi. A hankali ya sunkuyo ya kira sunanta ya ce, "Tashi dan Allah. Kausar, ki daina kuka." Kausar bata tashi ba. Haka bata daina kukan da take yi ba. Ya ci gaba da lallashinta amma bata daina kukan da take yi ba. Sai ma wani ajiyar zuciya take yi. A nan fa Kabir ya ajiye kum ɗin da ke hannunsa. Ba yadda Sala bata yi ba akan Kausar ta tashi ta zauna amma take. Sala ta miƙar da ita amma ta kafe. Sai ma sun ce hannayenta ta yi ta koma ta kwanta. Sala ta dafa ƙirji. Ƙirjinta da ke faman buga. Kabir ya sanar da kansa. Kunnen Kausar yana ba ta magana akan ta tashi tafi asibiti. Nan ma dai shiru, sai nemi gefen gadon da take kwance ya zauna ya zuba tagumi. A yayin da idanuwansu suka kaɗa suka yi jawur. Har washe gari suna fama da Kausar, amma ina, Kabir ya ce dole su janye zancen zuwa makaranta ko ta wani hali. Sai sun kai ta asibiti. Ai kuwa Kabir shine ya yi wa Kausar ɗaukar jariri tana watsalo ya sa ta a bayan mota. Ikon Allah, suna isa Mayfair Clinic misalin ƙarfe 6 na safe, zazzaɓin Kausar ya dawo ga dangadan. Kafin wani lokaci kamanninta ya sauya, sai wani irin numfashi take yi tamkar wanda ta yi gudu. Likita ya jima yana aune aune, daga bisani aka ba su gado. Hankalinsa ya tashi sosai. Nan da nan Kabir ya buga Dadi waya an yi wa Kausar allurai da ƙarin ruwa. Sala na tsaye jikin gadon da Kausar ke kwance. Lokaci lokaci tana goge hawaye duk da AC da ke ɗakin bai hana Kabir share zuban da ke gangaro mata ba. Ƙarfe 12:30 daidai Dadi ya iso garin Adama a dalilin jirgin sama da ya biyo. Kabir ne ya je taho da shi. A lokacin Kausar ta farka, suna shiga suka wuce inda Kausar ke shingiɗe a yayin da likita ke ƙoƙarin cire mata ƙarin ruwa. Bayan sun gaisa da likita, Sala ta tsuguna tana gaida shi. Ya dafa jikin Kausar. Zafi raurau. A nan ne ya nemi kujera ya zauna yana tambayar mafarin ciwon. A hankali Sala ke faɗa masa, shi kuma Kabir na nan jingine a jikin bangon ɗakin ya saita fuskar sa tsaf akan fuskar Kausar yana tsananta tausayinta. Dadi ya ɗago fuska ya kalli Kabir ya ce, "Ya aka yi ne?" Kabir ya ce, "Wannan ciwo daban tsoro yake. A baka bar ɗaya." Dadi ya ce, "To Kabir, shi al'amarin Ubangiji haka yake. Sai ya yi a gani." Suna cikin haka likita ya miƙo musu takardun magunguna ya ce za ta fara shan su A yanzu har nan da kwana 3 muga yadda jikinta zai yi. A nan Kabir ya sa hannu ya karɓi takardun yana duba. Kwanansu 6 asibitin aka sallame su. Kabir shi kaɗai ya je ya samu result ɗin Kausar daga makaranta. Sannan suka fara shirye-shirye ya koma. A bisa hanyarsa ta koma, lokaci-lokaci Kabir kan ajiye hannunsa bisa sitiyari ya dubi Kausar. Sai ya tabbatar da lafiyarta sannan ya ci gaba da tuƙi. Salaha kuma kashingiɗe tana gyangyaɗi a dalilin kwana 2 bata samu isasshen bacci ba. Ba dare ranar da suka dawo, Kausar na kwance ta juya gefen gadon ta nannaɗe jikinta da ƙaton bargo a yayin da ta rungume filo tana kiran sunan Sa'ad. A hankali Salaha na kan daddumar sallah tana lazimi ta ajiye tasban ta kira sunan Kausar ta ce, ya kamata ki sadaukar da komai ga Allah. Shi ne ya kaddare shi. Da haka addu'a za ki ci gaba da yi masa, kuma kin san ba wata cikakkiyar lafiya gare ki ba. Kausar yawan sa damuwa a rai ba ƙaramin nakasu bane a zuciyar ɗan adam. Kausar ta ci gaba da kuka tamkar ranta zai fita. Salaha ta zuba tagumi, ita kanta ƙwalla ce ta cika mata ido. Dan ba ta son ganin Kausar cikin halin damuwa. Gashi Daddy baya nan balle ta taso shi. Dan kuwa Kausar ba ta jin lallashi ko kaɗan. Gida idan Daddy ne ta haƙura. Dan ta ce, wai mai kukan ke nufi? Ko an faɗa miki kashe su aka yi? Cikin kuka ta ce, eh mana. Ta ce, to kukan ne zai dawo da shi kenan? Ta girgiza kai. Da dai Salaha ta ga kukan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ta jawo wayar ta duba agogo, ƙarfe 10 har da minti 20. Ta ƙara latsa lambar Kabir, shi ma dai baya cikin gidan, amma ya ce ma Salaha gashi nan zuwa nan da minti 10. Kabir ya tura ƙofar ɗakin su Kausar ransa a ɓace, a dalilin tun a bakin ƙofa yake jin kukan Kausar. Nan da nan zuciyarsa ta harzuƙa, ya zo iya wuya. Ya kafa ma Kausar ido, ita kanta Salaha ta fara sikewa da taurin kai irin na Kausar. Ta daga kai sama tana jin Kabir na ce ma Kausar, amma dai kin san baki yi ma kanki adalci ba, don kuwa har yanzu shekarunki bai kai na shiga irin wannan hali ba. Lallashi daban maganganu suka kai Kabir har ƙarfe 2:30 a dalilin bacci ɓarawo da ya sace zuciyar Kausar. Ranar Saturday da sassafe Salaha ta koma makarantar da take, wato Queen's College, Lagos. Shikenan Kausar ta shiga kewa da damuwa. Safiyar Litinin Kausar na bayan ɗakin su tana wanki, sai kawai jin muryar Kabir ta yi yana cewa, me haka? Duk da ta san ita yake yi. Ta san da ita yake yi, amma bata kula shi ba. Sai ma ƙara mai da hankalinta dai akan aikin da take yi. Ya ƙara so sai a bayan ta ya ce, Kausar, cikin takakkiyar muryarsa na koda yaushe ta ce, na'am. Ya ce, me ke saye? Ba musu balle gaddama ta miƙe. Ya nuna mata famfo ya ce, wanke hannunki. Ta wanke, ya sa ta a gaba ɗakin baccin su Momi. Tana ƙudundune ita da Mufida a katon bargon nan wanda Hausawa ke kiran shi da kafi amarya laushi. Ya ce, Maman Sala, sai da ya kira ta sau uku sannan ta amsa. Ya ce, don Allah ki yi wa Kausar rangwame da aiki har sai ta ƙara samun sauƙin jikinta. Ta yi sauri ta yi zillo ta ce, ina ruwanka da aikinta? Kaga Kabir, ba na son shishshige. Ya dakatar da ita yana faɗin, duk me ya kawo haka? Ni fa roƙon arziki na zo yi, amma kin hauni da faɗa. Ta ci gaba cewa, ni ba tsararka ba ce, a matsayin matar wanka nake, saboda haka babu ruwanka a cikin al'amurana. Ina jin ka a wani lokaci in na sa ta aiki sai ka tayar da ita, wato lokaci har yayi da zaka shigo min da ɗakin bacci kana tuhuma ta ko? Ya ce, zancen banza kike yi, har yaushe za ki dinga zaluntar yarinya ba za a yi miki magana ba? To ke wace ce? Har in abin gaskiya ne ki taso mu fi da su yi tare mana. Ya ƙara sako da ƙafafuwanta ta ce, Kabir, ko ka yi hauka ne? Mufida zan taso da duku-duku haka? A ka sai dai kana son ka kashe min ɗiya. Ya ce, haka ne Mufida ɗiya, Kausar baiwa. Momi ta yi wata irin shewa har sai da na ji tsoro, tana faɗin, ka ba kanka amsa, baka taɓa sanin ire-iren su Kausar bayi ba ne? To bari ka ji, kamar yadda ka faɗa, ai su Kausar bayi ne, yaran da ake kawowa musamman daga ƙauye don su yi aiki a basu, ai ba su da maraba da bayi. Zufa da takaici suka karyo wa Kabir, ya kasa magana, sai kawai ya ja hannun Kausar suka bar ɗakin. Har cikin ɗakin ta ya kai ta, tana ta kuka, ya zaunar da ita a bakin gado, ya haɗe hannayensa akan ƙirjinsa ya ce, Look Kausar, ba kuka zaki ba, tashi zaki yanzu ki yi wanka mu tafi makaranta. A har waya ce ta katse wa Kabir maganar da yake yi. Kausar ta ɗauki wayar, Sala ce ke tambayar ta ko sun tafi makaranta. Ta ce a yanzu dai za su tafi. Kabir ya ci gaba da cewa, abin da nake son ki da shi shine ki saurare ni, dan na ga san baki san zafin kanki ba. Sau nawa zan zo in tadda ke kina aikin wahala alhalin baki da lafiya? Idan na ta da ke sai ki hau kuka. Ke ga ki ko ke ko? To daga yau na yanke hukuncin sanar da Alhaji irin zaman da kike yi a gidan nan idan ya tafi aiki. Kin amince duk abin da ya tambaye ki zaki sanar da shi gaskiyar lamari ko yaya? Dan ban son ki ƙaryata ni a gabansa. Wasu ta daga kai sama, idanuwanta sun yi lulu, ta ce, don Allah ka yi haƙuri uncle, kar ka sanar da shi. Ya ce, saboda me?
Ta ce, "Ba na son a dinga tashin hankali, musamman a kaina. Ni ina roƙonka arziki ka sanya ni cikin addu'arka. Allah ya bayyana min da iyayena. Idan kuma mun rabu kenan, Allah ya yi min sauyi da abin da ya fi alheri." A nan kuka ya ci ƙarfinta. Kabir ya tafa hannu yana faɗin, "Oh my God, in kina mai girman Allah ki tsagaita da kukan nan. Ba na son na ce tsananin tausayin Kausar ya so rinjayar zuciyar Kabir. Amma ina, sai da ya yaƙi da zuciyarsa na kada ya tausaya mata. Idan ya ƙoƙarin ƙwato mata ‘yanci. Ya ƙara tamke fuskar sai ce, "Ban tambaye ki komai ba illa iyaka eh ko a'a." Da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "A'a me yake nufi?" Ta ce, "Ba zan iya gaskata maganarka a gaban Daddy ba." Daga kansa sama ya ce, "Zan yi ƙoƙarin kawar da kaina akan duk abin da maman Salaha za ta yi miki. Abu na gaba, ki tashi ki shirya in kai ki makaranta." Kausar na cikin saka safa ta ji wani irin ƙamshi ya daki hancinta. Tana ɗaga kai suka haɗa ido da Kabir, ya shigar shadda mai ruwan ƙasa da doguwar hula irin ta ƙabilar Tibi. Mai ruwan baƙi da baƙin takalmi sau ciki. Lallai shigar ta yi masa kyau. Kausar ta dukar da kanta ƙasa ta ce, "Sannu da dawowa." Bai amsa ba, sai ma kawai da kansa gefe yana shirin amsa waya. Tana ji suna gaisawa da wanda ya kira. Bayan sun gama gaisawa ta ji yana cewa, "Ka zo filin jirgin ƙarfe 4 na yamma." Eh, na so sai nan da sati ɗaya in dawo tun da saura sati 2 interview, amma kawai na ji garin Sokoto ya ishe ni kwata-kwata. Na haka a yau ba gobe ba zan dawo insha Allah. 26 ga watan Yuli shekara ta 2000. Kowa ya hallara a falo da daddaren ranar Lahadi bayan an kammala dinner. Kowa ya je ɗauko result ɗinsa. Kana ganin sa kasan cike suke da farin ciki. Amma sai me, Kausar riƙe da sakamakon ta makure can jikin doguwar kujera a yayin da ta yi kici-kici da rai, a yayin da gaban ta yi ta bugun uku uku. Result ɗin Salaha wacce take SS2 ita aka fara duba. Ya yi murmushi sannan ya kalle ta ya ce, "That's good Salaha, kin yi fiye da da. Haka nan gaba muna sa ran kin yi abin da ya fi wannan. Kamar yadda comment ɗin malamin ke ce, very good, keep it up." Sai ya ɗaga result ɗin sama. Gaba ɗaya su Malik, Mufid da Mufida har da mamansu suka haɗa hannu suna tafi. Sannan ya miƙa ma Salaha hannu suka yi musabaha. Ya ɗauko wani ƙunshi a nannaɗe da wrapping paper ya miƙa mata. Mummy ta danna kyamara ta ɗauke su a hoto gaba ɗaya. Falo ya ɗauki tafi raf raf. Daga ita sai Kausar, hannunta na rawa ta miƙa wa Daddy result ɗin. Yana buɗewa ya gintse fuskar sai kira ta cikin murya mai kaushi. Kanta na doke ta amsa a hankali ya ce, "Ya na ga sakamakon ki daga fair sai poor, ko pass babu?" A karo na biyu ta ƙara sadda kanta ƙasa tana kukanta mai ban haushi, haɗi da tuno yadda Mommy ke tuzguna mata duk lokacin makaranta sai ta ƙirƙiri aikin da zai hana ta zuwa makaranta, ko kuma sai ta yi latti sosai sannan ta ce ta tafi. Tana zuwa sai a hana ta shiga aji, a sa ta noma ko share-share. Shi yasa kaf malamansu babu wanda bai san ta gurin latti ba da fashin makaranta. Cikin kuka ta ji Daddy na cewa, "Ban ji daɗin yadda na ga result ɗinki ba, don Allah next time ki yi karatu. Ga dai comment ɗin da malamin ki ya ba da, wato poor performance, try harder next time." Yana kawowa gurin sai ya kife fuskar result ɗin ƙasa. Su kuma gaba ɗaya ɗakin suka hau cewa, "Shame, shame, Kausar Dandi ba ƙwaƙwalwa." Bai ƙara bi ta kan Kausar ba tun da ya kife kan result ɗinta. Sai ma ita ce ta rarrafa ta ɗauki abin ta rungume. Daga nan sai Malik, shi ma dai good result, keep it up. Shi ma an yi masa tamkar yadda aka yi ma Salaha. Shi ma good result, put more effort next time. Mufida ma good performance. Kausar ce kaɗai bai ji daɗin sakamakon da ta kawo ba, a yayin da zuciyar Mommy tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Alhaji Muhammad Marwa, wanda aka fi sani da MD Marwa, cikakken ma'aikacin gwamnati ne wanda ya daɗe ana dama da shi. MD Marwa ya sha gwagwarmaya da gwamnati na shekara da shekaru. Ya taɓa yin ambassador a ƙasar Belgium. Daga baya ya yi ritaya ya dawo gida Najeriya. Yanzu haka yana tsantsareren gidansa da ke unguwar Asokoro, Abuja. Yana da 'ya'ya tara da mata ɗaya, Hajiya Salaha. Mahaifinsa Salaha shine ɗa na farko. Shekarun baya da suka wuce ya yi aiki da federal government. Daga baya sai ya ajiye aikin ya kama sana'ar canji kuɗaɗen waje zuwa Najeriya. Daga shi sai Yusuf yana aiki da banki. Daga shi sai Yusuf yana aiki da banki, sannan Maryam da ke auren jakadan Najeriya a ƙasar Thailand. Sai Faida tana auren Suleiman Mabi. Mai bi mata shine Kamal, sai Naja'atu tana aure a Saudiya. Mijinta Birgediya Tanimu, sannan Kabir shi kuma lauya ne mai zaman kansa. Mai bi masa Naja'atu tana auren yaron Sarkin Katsina da ƙanwarta Siyama, wadda ta kammala karatunta a Oxford University da ke London. Ana ta shirye-shiryen bikinta.
Gidan MD Marwa babban gida ne mai ƙunshe da haraba kala-kala. Akwai ɓangaren Islamiyya da kuma azuzuwan lesson a gefensu. Akwai aƙalla gidaje masu ɗakunan kwana uku da falo, kicin, bayi da tsakar gida kusan guda 30, duk 'yan uwansa ne a ciki da abokan arziki. Idan ka iso garin zaka ga an yi rubutu kamar haka: MD Marwa Project. Shi yasa aka gina dan 'yan uwa da abokanan arziki da kuma mabukata wasu masu ƙaramin, wato masu ƙaramin ƙarfi. Ana saura kwana 3 bikin Siyama, su Kausar suka yi shirin tafiya. An yi tafiyar da motoci biyu ne. Dadi, Momi, Salaha, Kausar su ne cikin jeep, sai Mufid, Malik da direba su ne cikin motar Momi, wato end of discussion. A bisa hanyar tsaya nan tsaya can, sai wannan sai wancan, kowa dai ya san yadda harka da masu kuɗi take. Da la'asar Sakaliya suka isa ainihin babban gidan MD Marwa, wanda yake shaƙe da 'yan uwa da abokan arziki. Kamar kowane lokaci, kaf a gidan masu kirki ne, kuma kyawawa, ba sa ƙyamar talaka. Haka kawai jinin su ya haɗu da Kausar, musamman Anta Marwa Maryam, wadda kowane fati za a fita ga ta ga Kausar ga Salaha. A lokacin tana goyon ɗiyarta mace wacce ake kira da Fadila. A koda yaushe Kausar na rungume da ɗiyar, har ya kasance mai rainanta na wa Kausar tsiyan ta amshe mata ɗiya. Da la'asar Sakaliya Kausar rungume da Fadila a jikinta. Kowa sanye take da leshi mai ruwan hanta. Aƙalla leshin zai kai kimanin 20,000. Shine ainihin ankon da Alhaji Mustapha ya yi wa zuri'ar gidan. Don ko a halin yanzu shi ke riƙe da gidan gaba ɗaya, kasancewar tsufa ya kama MD Marwa. Bai zuwa ko ina daga falo sai masallacin ƙofar gidansa. Leshin ya amshi jikin Kausar sosai. Ta yi adanta daidai misali. Ƙafarta takalmi ne mai tsinin dunduniya mai ruwan baƙi. Na haka ta jakarta ma baƙa ce. Faisal shine babban abokin Kabir. Tunda ya ƙalla ido ya ga Kausar, shikenan ya sukurkurce. Bai da wani labari sai nata. Kira a waya kam tamkar don su aka ƙirƙiri wayar tafi da gidanka. Haka tun zuwansa bai barin ta hutu, ko da yaushe zancensa bai wuce na aure. Kausar na tsaye daidai koridan gidan, sai ta ji an dafa kafaɗarta. Tana ɗaga kai suka haɗa ido da wata kyakkyawar mata mai fara'ar gaske. Kana ganin ta kasan tana da mutunci. A gefen ta Umma ce, wato mahaifiyar su Daɗi, kakar su Sala. Ɗaya matar ta dafa kafaɗar Kausar ta ce, "'Yan mata, ya sunanki?" Kausar ta sunkuyar da kai cike da jin kunya ta ce, "Sunana Kausar." Nan da nan fuskar matar ta sauya, ta juya tana ce ma Umma, "Ba ita ba ce tabbas. Idan baka mutu ba baka gama kallo ba. Allah kenan mai halittu iri-iri. Wasu kamar su ɗaya, wasu kuma sun bambanta." Umma ta dafa Kausar tana faɗan, "Na gaya miki ba ita bace, wannan yarinyar gidan su Mustapha ce. A san Adamawa suka samo ta. Waccan ko na jikin ce ko Kano ko Katsina." Ta yi shiru san ta ce, "A'a, ni kaina na mance jihar su. Kin san da yake ba su cika amfani da garinsu ba. Sun fi da ainihin ƙauyen. Tana yawan faɗin ƙauyensu ko Guga ko Gandu, wallahi na manta." Ranar ɗaurin auren ta kama Asabar, ranar hutun ma'aikata. Don haka unguwar ɗinke take da al'umma, maza da mata. Ƙarfe 3 saura kwata aka ɗaura auren Siyama. Ƙarfe 5 saura su Kausar na zaune gaban tangamemen madubi. Kausar na shafa hand lotion a daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara. Salaha na saka kaya, ta juya ta ɗauko ta. Ta miƙa mata. Bayan ta yi sallama an amsa, sai kuma ta ji an yi shiru. A karo na farko ta ce, "Hello, wa ke magana?" Nan ma ta ji shiru. Kawai sai ta katse wayar ta ajiye a gefe. A harabar hall ɗin da za a yi dinner, Kausar da jingine jikin motar Faisal 406 ta rungume Nabila a ƙirjinta, yayin da Faisal ke ta surutunsa, illa iyaka e ko a'a daga bakin Kausar. Suna cikin haka sai ga Kabir nan ya fito daga ainihin hall ɗin da za a yi dinner. Hannunsa riƙe da Abba Marwa, wato yayan Nabila wanda ya ci sunan MD Marwa, yana kuka. A yadda Kausar ta tsanci zancen kuka Abba yake yi, sai an kai shi ya sha ice cream. Faisal ya kama hannun Abba Marwa ya ce, "Yi shiru, ka ji babban mutum. Me kake so?" Ya ce, "Uncle Faisal, zan sha ice cream." Faisal ya dubi Kabir ya ce, "Ka ji ko? Ai zama bai gama ba." Sai da Kabir ya juya gefe sannan ya ce, "Ni ma abin da ya fito da ni kenan. In kai shi ya sha ice cream. In ci abinci don yunwa nake ji." Faisal ya ce, "Ab, wallahi sam na manta rabona da cin abinci tun safe, amma kwata-kwata ban jin yunwa. Saboda na yi ni da abar sona." A lokacin Kausar ta yi addu'ar ƙasa ta dare ta shige. Don saba kunya gaba ɗaya ya juya ya kurawa Kausar ido, ita kam bata ɗago kai ba don saba kunya. Sai ji ta yana cewa, "Uwar gida sarautar mata, mu je ko?" Kausar kunya ta ƙara kama ta, ta sadda kai ƙasa. A san ranta ta so ta musa akan tafiyar tare, sai dai kash, ba ta iya musa a fili, sai dai zuciyarta ba ta so. A daidai lokacin da Kabir ya saka hannayensa a aljihu Ya kau da kansa gefe guda. Kausar na ɗago ido. Suka haɗa ido. Nan da nan ta ji wani abu da bata taɓa ji ba a tsawon rayuwarta.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa